بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin haɗuwa a wannan fili mai tarin albarka, falalar watan Ramadan, wanda gidan talabijin na NTA Bauchi yake kawo muku a cikin wannan wata mai albarka. Yan uwana, mun yi batu akan maganar sallar tarawihi da muhimmancinta da yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dukufa akan yinta, ya kwaɗaitar akan yinta, da yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka dukufa akan yi. Abin da za mu tattauna yanzu, yaya ake yin sallar tarawihi? Shin sallar tarawihi wata sallah ce da aka yi mata iyakan adadin raka'o'i, dole iya nan za a yi, ko kuwa wata sallah ce da aka iya kakance mata adadin tsayuwa da za a yi a cikinta? Asali sallar tarawihi sallah ce ta nafila wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta. Sallah ce da ba ta da iyakan wani adadin raka'o'i da za a ce sai ka yi kaza ko kar ka yi kaza. A'a, gwargwadon yadda Allah Maɗaukaki baka dama ka yi. In Allah Maɗaukaki ya baka daman uku, idan biyar ka samu dama, idan bakwai ka samu dama, in tara ka samu dama, in 11 ka samu dama, in 13 ka samu dama, in ma'ana dai ba a iyakance mata wasu adadin raka'o'i da ake yi ba. Abin da ya fi falala a cikin sallar shine a tsawaita tsayuwa wajen karatu, ko da kuwa raka'o'in sun yi kaɗan, kamar yadda shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi, abin da manzon Allah ma ya rayu a kai, kamar yadda hadisin na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙarawa a kan raka'a 11 ba a cikin Ramadana ko wajen Ramadana. Amma akwai riwaya ingantacciya, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin raka'a 13. Sai dai yan uwana, sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi raka'a 11 ko raka'a 13, sallah ce mai doguwar tsayuwa, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama an ruwaito a raka'a ɗaya yana karanta izifi 10 na Alkur'ani. Ya karanta Suratul Baqara da Ali Imran da Nisa'i har ya shiga cikin Ma'ida, duka a cikin raka'a guda ɗaya, kamar yadda Abdullahi dan Mas'udin, Allah ƙara masa yadda, ba da labarin cikin hadisin Bukhari. Malamai suka ce idan mutum zai irin wannan siffar sallar, to ya tsaya irin raka'o'in da manzon Allah yake yi, adadin raka'o'in Annabi da kuma yadda manzon Allah yake tsawaita sallah shine abin da yafi. Amma idan mutum ya san ba zai tsawaita sallah irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ba, to babu laifi yayi adadin raka'o'i ko da sun wuce 15 din, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai iyakance adadin raka'o'in ba, ko da shi ya aikata iyakan wato 13 ko 11, amma manzon Allah ya bar abin a buɗe, yace salatul laili mathna mathna, fa idza khashiya ahadukum as-subha falyutir bi wahida. Manzon Allah ya ce ita sallar dare ana yin ta bibbiyu bibbiyu ne, idan ɗaya ku ya ji tsoron alfijir zai fito, to yayi wuturi da guda ɗaya. Dan manzon Allah cewa yi sallar dare bibbiyu bibbiyu bibbiyu, bai iyaka bai ce in ɗayan ku ya ji tsoron alfijir ne to ya ɗaya domin ya samu ya wuturi. Haka kuma hadithin al-Imam al-Hakim a cikin littafinsa al-Mustadrak ala Sahihai yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yace as-salatu khairu mawdu' wa man sha'a istaqalla wa man sha'a istakthar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace sallah ita ce mafificin alkhairin da ya kamata mutum ya rinka yi, wanda ya samu da yawa yayi da yawa, wanda ya samu kaɗan kuma yayi kaɗan. Da wannan mafi yawan malamai suka tafi akan cewa sallar tarawihi ba ta da wani adadi, gwargwadon abin da Allah Maɗaukaki ya baka ne, amma an fi son yawan tsayawa akan yawan raka'o'i. Amma ba za ka yawan tsayawa dogo tsayawa ba, to ka yawaita adadin raka'o'i dan ya zama na cewa ka samu alkhairi a cikin wannan sallah taka. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dukkan alkhairin da ake samu a cikin wannan wata mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.